Gwamnatin Mali ta bayyana cewa za ta ƙara haɗin gwiwar soja da ƙasar Rasha domin ƙarfafa tsaro da yaƙi da ta'addanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. A yau akwai manyan labarai daga ƙasar Mali, ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel wato AES, inda suka sha fama da 'yan ta'adda, wato ɗaya daga cikin waɗansu ɓata gari, inda aka kai ma ƙasar Mali hare-hare marasa kyau. Sai a nan gwamnatin Mali ta yi bayani cewa za ta ƙara haɗin gwiwar soja da ƙasar Rasha domin ƙarfafa tsaro da yaƙi da ta'addancin da ya dame ta a ƙasar. A cikin shekarun baya, Mali tana fama da matsalolin tsaro, musamman hare-hare 'yan ta'adda a wasu yankuna na ƙasar. Saboda haka gwamnatin Mali tana neman sababbin hanyoyi da ƙawayen soja domin kare ƙasarta da al'ummarta da kula da dukiyarta da bunƙasa arzikin ƙasar na Mali da ma duka na AES. Rahotanni sun nuna cewa wannan haɗin gwiwar zai haɗa da horar da sojoji, samar da sababbin kayan aikin soja, jiragen yaƙi, makamai da kuma dabarun tsaro na zamani. Masana suna ganin cewa Rasha na ƙara faɗaɗa tasirinta a nahiyar Afirka, musamman a yankin Sahel. A gefen guda kuma, Mali tana ganin wannan haɗin gwiwar zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya da tsaro a ƙasar. Sannan kuma zai taimaka mata rage talauci da rashin zaman banza a ƙasar. Sai dai kash, sai dai wasu ƙasashe na duniya suna kallon wannan al'amari da muhimmanci saboda yana iya sauya yanayi siyasa da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Idan kun ji daɗin wannan bayani, ku danna subscribe, ku yi like, sannan kuma ku yi partage shi domin saura su gani su amfana. Kuma ku gayi ma'ana, ku gayi ra'ayinku, shin wannan babbar haɗin gwiwar tsakanin Mali da Rasha, shin wai zai kawo ƙarin tsaro da zaman lafiya? Ku rubuta mana opinion ɗinku a cikin commentaire. Na gode da kallon wannan bidiyo nawa. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha mai suna Hamza Zakari, zai kawo muku labarai na gaskiya. Insha Allahu, Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ƙara ba ƙasashenmu zaman lahiya. Na gode.